Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Colonel Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da safe misalin ƙarfe 9 Ubaidillah ya ɗan koma bacci bayan ya yi sallar asuba kafin zuwa 12 su je asibiti. Cikin bacci yake jin kamar hayaniya na tashi, amma sai ya danganta hakan da mafarki. Jin abin ba na ƙarewa ba ne ya saka shi tashi ya ɗauki jallabiyarsa ya saka ya fito. Can wajen gate ya hango Mama da Hafiza tsaye gefe ɗaya, mai gadi da wasu samari su uku da ‘yan mata biyu. Cike da takun isa da izzar jarumtaka na ƙarfaffen soja ya ƙaraso, mai gadi na ganinsa ya sara masa ya koma gefe. Hafiza tana ganin yayan nasu ta yi saurin matsawa gefen Mama. Cike da ɗaure fuska ya ce, lafiya kuwa, me ke faruwa? Ɗaya daga cikin samarin ne ya nuna Ubaidillah da yatsa yana cewa, kai da Allah malam, masu waye za ka fito kana ciccin magani? Idan kana da gadara kai namiji ne, ai mu ma baka gan mu da jan baki. Baka gan mu da jan baki ko ɗankwali ba. Ina ƙannenmu? Su muka zo nema kuma an ce sun zo nan tare da ƙanwarka. Yanzun kuma mun zo muna jin wani zance da ba mu gane shi ba. Ran Ubaidillah ya ɓaci sosai, ya tsaya yana masa wani kallon raini. Kafin ya kalli Hafiza ya ce, wuce ki shiga ciki. Da gudu ta juya ta yi abin da ya umarce ta kafin ya kamo kafaɗar Mama. Ya juya da niyyar ya shige da ita ciki ita ma, sai ya ji ɗaya daga cikin samarin yana cewa, kai, ina ga baka san su waye ake kira da ‘yan bakaro ba. Babu unguwar da ta kai mu sara suka a cikin garin Bauchi. Idan baka fito mana da ƙannenmu ba, to wallahi sai mun yi gunduwa-gunduwa da kai. Cak Ubaidillah ya ja ya tsaya, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, jikinsa ya ɗauki ɓari. Ganin hakan ya sa Mama hankalinta tashi, don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne, yanzun nan ya musu lahani. Ubaidullah da ke riƙe da kafaɗun Mama jin abin da ɗayan saurayin nan ke faɗi, ya saka shi sakin Mama ya juya a fusace, cike da zafin nama. Cikin hanzari Mama ta riƙo sa gam kafin ta ce, kul Ubaidillah, ban yarda ba, ban amince ba, kar ka taɓa ɗaya daga cikinsu. Ka ƙyale su mu je mu shirya mu wuce asibiti a duba yaran. Sannan a ba su ƙannensu, don ni gaskiya ban ji daɗin haɗawa da yaran mutane da kai ba. Don ni ban son damuwa da hayaniya ko tashin hankali, ba su da daɗi. Mama tana ta mita riƙe da hannun Ubaidillah wanda gabaki ɗaya jijiyoyin jikinsa sun fito raɗa-raɗa. Tsabar ɓacin rai domin maganar saurayin ya yi mugun ɓata mishi rai. Har gadara yake yi cewa shi ɗan sara suka ne kuma har yake faɗa masa. Ko don ban san shi waye ba ne, ya tambayi kanshi. Da ƙyar Mama ta janye Ubaidillah suka shige cikin gida. Mama ta zaunar da shi ganin yadda jijiyoyin jikinsa ya fito ya bayyana. Idanunsa suka sake ƙanƙancewa suka yi jajir da su. Mama ta buɗe baki ta ƙwala wa Hafiza kira, da sauri Hafiza ta fito ta ce, Mama ga ni, je ki kawo min ruwa mai sanyi. Hafiza ta amsa da to, sannan ta juya da sauri ta dawo ɗauke da ruwa a glass cup ta miƙa wa Mama. Karɓa Mama ta sai da ta kurɓa tukunna ta miƙa wa Kaftin Ubaidillah, amma sam ya ƙi karɓa balle ya sha. Don har izuwa yanzu jikinsa ƙyarma yake yi. Burinsa bai wuce ya ladabtar da ‘yan iskan samarin Bakaro ba, masu iƙirarin su ‘yan sara suka ne. Mama ganin fa tabbas Ubaidinta ransa ya ɓaci ne ta sake kurɓar ruwan a bakinta tukunna ta kamo hannunsa ta danna kwaf ɗin ruwan bakinsa. Da ƙyar ya iya ƙarfin halin buɗe bakinsa ya kurɓi ruwan, sannan ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Bakinsa yana fitar da tururi tare da hayaƙi. Mamaki ne ya kama Mama sosai, a zuciyarta ta ce, tabɗijan, ni Salamatu ga ni ga ɗa. Saboda ɓacin rai bakinsa har da hayaƙi. Lallai kam da ake cewa soja marmari daga nesa. Da ƙyar Ubaidillah ya dawo hayyacinsa ya ɗan sassaita natsuwarsa ya miƙe tsaye ya ce, Mama, ki shirya mu tafi hospital ɗin. Mama ta ce, dama wane hospital ka kai su? Rimi Hospital, na ga ya fi kusa Shi ya sa. Mama ta ce, "Ok, to ka shirya ka yi sauri, ka ji?" Ɗaga kai ya yi ya fice, Mama ta bi bayansa da kallo. A fili ta ce, "Ubaida, Allah ya kawo zuciyarka sassauci. Dama tun da haka yake, balle yanzu da ake ɗirka maka allurar sojoji. Ai sai ta Allah." Mama ta ce, "Hafiza, ki shirya yanzun kafin ya gama, ni ma kaya kawai zan canza. Dan na yi wanka tun ɗazun, don hankalina yana kan yaran mutane wallahi." Hafiza ta ce, "Mama, ni ma fa na yi wanka tuntuni." "To ki saka hijab ɗinki, don na san ba jimawa zai yi ba zai fito." Mama ta faɗa tana shigewa ɗakinta. Hafiza ma ɗaki ta shiga ta saka hijab ɗinta, ta dawo falo ta zauna. Ba ta jima da zama sosai ba Mama ita ma ta fito. Bayan zaman Mama kamar da minti 5 haka, sai ga Ubaidillah ya shigo falon, bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa Mama da Hafiza suka yi, Mama ta ɗago ido tana kallon ɗan nata. Sanye yake da wandon jeans and brown t-shirt mai ratsin tambarin sojoji a jiki. Ya yi matuƙar kyau, amma fuskar nan jiya yau. A hankali ya buɗe bakinsa cikin sanyin murya kamar ba shi ba ya ce, "Mama, mu je." Tashi Mama ta yi, sai da ya ga ta yi gaba tukunna ya bi ta a baya, kafin Hafiza ita ma ta ɗauki basket ɗin abinci. Ta bi bayansa ita ma. Har yanzu samarin suna tsaye a gate, Ubaidillah yana musu kallo ɗaya ya saki dariyar mugunta, wanda shi kaɗai ya bar wa kansa sanin manufar dariyarsa. Ya buɗe mota zai shiga kenan sai ga Zaidu, wani farin ciki ya sake mamaye Ubaidillah, wanda shi kaɗai ya san hakan. Mama tana ganin Zaidu ta faɗaɗa murmushin fuskarta, da sauri Zaidu ya ƙaraso. Ya duƙa a gaban Mama yana kwasar gaisuwa cike da fara'a da sakin fuska tare da kulawa. Mama ta amsa gami da cewa, "Ya su Umma da su Inna, fatan kowa lafiya ko?" Zaidu ya sosa ƙeya yana rusuna kai ƙasa, dan shi kunyar Mama yake ji. "Kowa lafiya ƙalau yake. Umma ma ta ce na gaishe ki sosai." "Ayya, Allah sarki, ina amsawa." Zaidu ya miƙe yana kallon abokin nasa, sannan ya juya yana kallon samarin da suke tsaye cike da neman tada zaune tsaye. Zaidu ya buɗe baki zai yi magana, Hafiza ta gaishe shi, ya amsa yana cewa, "Lafiya ƙalau, my dear sister Hafiza, where is my lovely sister Naila?" Kafin Hafiza ta ba shi amsa ya juya ga Ubaidillah ya miƙa masa hannu suka gaisa, ya ce, "My man, wasu guys ne wannan haka a bakin gate, kuma ina za ku je?" Ya tambaya yana kallon Mama da Ubaidillah tare da waɗannan samarin da ‘yan matan. Mama ta ce, "Yanzun dai ba lokaci Zaidu, mu je asibiti." Zaidu ya waro ido waje ya riƙe baki yana cewa, "Asibiti dai, waye ba lafiya?" Mama ta ce, "Ƙanwarka Naila." Zaidu zai kuma yin wata maganar Ubaidillah ya buga tsaki gami da cewa, "Oh my God, dalla malam ka wuce mu tafi, kai ba ɗan jarida ba but sai shegen uban question ɗin tsiya. Idan muka je ai za ka ga abin da ya faru da idanunka." Mama ta riƙe baki tana kallon Ubaidu. Zaidu ya sa dariya ya ce, "Wallahi Ubaidu za ka ji da shi." Zaidu ya juya, Ubaidu ya ce, "Zaidu, please ɗauki Mama da Hafiza da wa'yancan ladies ɗin, ni kuma zan ɗauki guys ɗin nan." Zaidu ya ce, "Okay Mama and my sister, let's go." Har za su shiga mota Ubaidillah ya kira Hafiza, ta dawo jikinta na ɓari. Don wani bala'in tsoron yayan nasu take yi yanzu. Don gabaki ɗaya ya sake birkice musu. Hannunta ya kamo ya mata raɗa a kunne. Ɗaga kai kawai ta yi sannan ta juya da gudu ta yi cikin gida, duk a kan idon Mama. Tana so ta fahimci wani abu amma ta kasa, don haka ta saka wa zuciyarta salama. Ta danganta hakan da ya yi mantuwa ne ya aike ta. Hafiza ko cikakkiyar minti 2 ba ta yi ba ta fito ta miƙa masa abu ya karɓa ya shige mota. Sai da Zaidu ya tada motar suka fita, sannan Ubaidillah ya juyo da motarsa yana kallon gefe ba tare da ya yi magana ba. Ɗaya daga cikin samarin ya yi tsaki sannan ya shige gaban mota, sauran biyun kuma suka shiga bayan mota. Tun daga gate Captain Ubaidillah da ya wani fusgi motar, sai ka rantse da Allah duniyar taurari za su. Wanda hakan ya yi sanadiyyar faɗuwar gaban waɗannan samari. Ubaidillah da gayya ya yi hakan don sai ya ci ubansu hankalinsa zai kwanta. Don bai ɗaukar raini a barrack. Bai ɗauki raini a barrack ba ma, balle kuma ba a barrack ba. Cikin kaɗuwa na gaban ya kamo seat belt zai ɗaura saboda wani uban gudun da Ubaidillah yake shararawa a titi da shi yana tada ƙura. Har ya sa hannu zai jone, Ubaidillah ya janyo ‘yar ƙaramar wuƙa a gefen takalminsa.
Wanda ake musu ikirari da Boost. Ya datse seat belt ɗin sannan ya wani smiling na gefen baki wanda za ka iya masa inkiya da muguntar soja. A madadin Ubaidillah ya yi Rimi Hospital, amma sai ya juya kan mota ya ɗauki hanyar filin unguwar Rafin Zurfi. Da ɗan nisa a tsakani, amma kasancewar gudun da yake ba na wasa ba ne, kamar ƙiftawar ido da bismillah sai ga su a filin Rafin Zurfi. Sosai Ubaidillah ke juya mota yana sha-tale-tale da su, ba ƙaramin jijjiga suka yi ba. Kafin Ubaidu ya tsaida motar ya fito yana huci, a hasale ya ce, "Duk ku fito." A galabaice suka fito suna sauke wahalalliyar numfashi tare da ajiyar zuciya da ƙyar. Ruwa Ubaidu ya ɗauko ya ba su, da sauri suka karɓa, kowannensu sai da ya sha two bottle. Sannan Ubaidillah ya ɗane bayan motarsa ya zauna yana kaɗa ƙafarsa ɗaya. Murya a sheƙe ya ce, "Ku maimaita abin da kuka ce ɗazun. Ina so na tabbatar da cewa eh, tabbas maza ne a gabana, idan kuma ba haka ba to ina muku albishir da cewa dole ku shafa wa bakinku wannan lipstick ɗin. Wasa za a buga tsakanin haziƙi gawurtaccen soja da haziƙan tantiran 'yan sara-suka." Ya faɗa yana jujjuya jan-bakin da ya aiki Hafiza ta ɗauko masa. A hannunsa ya wulla sama sannan ya cafke, tsoro ne ya gama mamaye zukatan maza uku. Su har ga Allah ba su yi tunanin soja ba ne. Ga shi yanzu sun taro wa kansu jafa'i. Kallon kallo suka hau yi wa juna, options ɗaya ne gare su, shi ne su ba shi haƙuri. Ai kuwa nan suka shiga koro ruwan haƙuri. Ubaidillah ya ce, "Haba maza, ya kuka yi saurin yin sanyi haka tun ba a kafta wasan ba? Don Allah yallaɓai ka yi haƙuri, wallahi ba mu san kai soja ba ne." Ubaidu ya numfasa kafin ya fara magana, "Haƙiƙa na daki ƙannenku wanda a halin yanzu suna gadon asibiti tare da ƙanwata wanda ina mutuwar son su da ƙaunarsu. Amma ni ba na sake da ƙannena saboda sha'anin rayuwa, a ce yara ko shekara 15 ba su kai ba, amma wai sun tafi walima tun rana har ƙarfe 9n dare." Ya faɗa a tsawance zuciyarsa na sake masa zafi. To ni ba na ɗaukar nonsense. Any moment ba na careless a kan watsewar tarbiyyar ƙannena. Ba ma iyakar su kaɗai ba, dukkan mace, yarinya babba budurwa, ni haka tsarina yake ni Ubaidillah. Ya ƙarasa maganar cike da izza da jin kai, sai da ya shiga mota sannan ya ce, "Sa'ar ku ɗaya tak ba ku gwada min iskancin samarin Bakaro ba. Don wallahi da kun min taurin kai kun kawo min raini, da kowane ƙaramin ɗan iska sai ya kwashi kashinsa a tafin hannunsa. Idan kuna da ra'ayi ku shiga mota mu tafi, ko wallahi na yi tafiyata." Ai tun bai ƙarasa ba suka miƙe har suna rige-rige. Don sun ga alama idan har za su yi faɗa da Ubaidillah babu abin da za su ɗauka a jikinsa. Ta ɓangaren su Zaidu kuwa sun isa asibiti, sun samu jikin su Naila da sauƙi, har ma likita yana maganar sallamar su. Zaidu ya ce, "Bari Ubaidillah ya zo." Hafiza da gudu ta rungumi ‘yar uwarta suka saka kuka a tare. Zaidu ya ce, "Wai me ya faru ne kam?" Mama ta ce, "Kai dai bari kawai Zaidu, ƙanwarka ba ta jin magana. Idan mun je gida sai ta faɗa maka da bakinta." Zaidu ya yi murmushi ba tare da ya yi magana ba. Suka zauna jiran Ubaidillah, yau ne gobe ne shiru. Mama ta ce, "Zaidu, kawai ka yi abin da ya kamata mu tafi gida. Wannan abokin naka sai kai." Zaidu yana dariya ya je sa hannu aka ba su sallama sai gida. A hanya suna tafiya Mama sai mita take a ina Ubaidillah ya tsaya. Zaidu ya ce, "Mama, maybe akwai abin da ya tsaida shi ne, shi ya sa a yi wa abokina uzuri." Mama ta girgiza kai kawai ta ce, "Mu fara biyawa mu ajiye 'ya'yan mutane kafin mu wuce gida." "To Mama," abin da Zaidu ya furta kenan. Sai da suka ajiye yaran mutane a gidan iyayensu, Mama da kanta ta shiga ta yi musu jawabi. Wanda za su fahimta sun fahimta, masu toshewar ƙwaƙwalwa kuma sun kasa fahimta, suka rufe Mama da ruwan bala'i. Ganin yadda jikin 'ya'yansu ya kumbura da shatin bel, bisa alamu dukan ba na wasa ya musu ba. Mama har sai da ta ji daɗi da Ubaidillah bai zo ba, don ta san wani abun kam sai dai a kunna ƙaramin yaƙi. Zaidu ya ce, "Mama, wai me ya faru ne kam haka? Na kasa fahimtar komai fa." Mama ta ce, "Ai ga ta nan a gabanka sai tsilli-tsilli take yi wa mutane da ido na rashin gaskiya. Ai tukunna ma sai mun koma gida ki sake haɗuwa da shi."
Naila ta yi rauro da ido alamun za ta yi kuka. Zaidu ya ce, "No, no, my lovely, kar ki yi kuka, kin ji? Ai ga ni nan, ina nan, ba zan bari ya sake dukan ki ba." Da haka har suka koma gida. Mama tana tambayar mai gadi akan cewa Ubaidillah bai dawo gida ba, ya ce, "I mama, ai tun da kuka fita shi ma ya ja mota wanda ya saka ni tsinkewar zuciya. Ya fice bai dawo ba." Girgiza kai mama ta yi sannan ta ce, "Allah ya kyauta." Suka shige cikin gida, Zaidu ya ce, "Mama, ni zan koma part ɗinsa na zauna kafin ya dawo." "To Zaidu, ka huta kafin ya zo mana. Na gama muku girki tunda yanzun kam sai dai abincin rana." Ta ɓangaren Ubaidillah, ko da ya je hospital ɗin aka tabbatar masa da an sallame su, sun tafi tun ɗazun. Wayarsa ya ɗauka ya buga wa Zaidu, a lokacin Zaidu na zaune a two-seater yana latsa system ɗinsa, ɗaukar wayar ya sa a kunne. Ubaidillah ya ce, "Ya ne? Kun koma gida ne?" "A'a, no Captain Ubaidillah, muna hospital muna jiran ka." "Zaidu, ba na son raini fa." Wani dariya Zaidu ya kwashe da shi wanda ya sa Ubaidillah rintse ido, kuma da gangan Zaidu ya yi don kawai ya sake ƙular da shi. Oh Allah! Yayana Ubaidu, ba ka son raini, ni kuma ka san ai ina son raini. Ka ga, idan za ka dawo gida ka dawo, don mu kam har mun manta da wani mun je hospital, yaran jama'a kuma mun kai su gida. Ubaidu bai sake magana ba illa tsakin da ya ja ya katse wayar. Zaidu ma dariya yake yi. Ya ajiye wayarsa a gefensa ya ci gaba da aikin da yake yi a system ɗinsa. Sallamar samarin ya gami da cewa su tafi gida, ƙannensa an kai su gida. Kafin shi ma ya shiga motar shi ya ɗauki hanyar gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.